Ilimi nake a koma makaranta.
Me zai hana ba za ki koma gidan kakanninki da zama ba?
Na yi ƙoƙarin yin haka, amma baba ya hana ko don halin da Umma take ciki.
To, haƙuri ne dai kin san abin yi. Duk wata jarrabawa idan ta zo wa mutum daga Ubangiji ya karɓe ta hannu biyu. Hakan ya dace a ce kin yi haƙuri har zuwa lokacin da Allah Ubangiji zai sanya albarka. Wuya dai kin san ba ta kisa. Muna yin aure, duk wannan abin da kike ciki ya riga da ya zama tarihi.
Amma kuma kafin auren.
Wane irin kafin aure? Da mun riga da mun yi auren ni ne mai faranta miki a cikin gidanki, domin sai na zauna tare da ke ko da yaushe. Ba ki da wani abin kallo da zai dinga faranta miki rai a cikin gida face ni.
Ka ga daman da ke iyaka a kai ne, in kallon ya yi yawa sai in tsira idanunka.
To wace za ki jagora? Sai ki zama 'yar jagora shi kenan.
Ita wannan wayar tata ina ta sa ta? Ko da yaushe waya kullum za ka yi ta kira amma kuma shi kenan.
Malam, ba a mana faki a nan wajen.
Kin kyauta, kuma burinki ya cika. Buƙata in zo makarantar ku in sha rana. Ai ko shanya kika yi ya ci a ce yanzu ta bushe. Ina ta kiran wayarki, tana ta ringing amma ba kya ɗaga waya. Ina kika sa wayarki?
Wallahi na sa ta a caji ne a ofis ɗin Dr. Mansur wanda nake baka labarinsa.
Sai an fara magana. Ku ta cika baki. Ku mass communication kuke karanta a makaranta. Bacin har yanzu kun kasa gano cewar mutum baya son ya kira waya ya ji ta a kashe ko kuma ba a ɗaga ba.
To ni dai na ba da haƙuri. Idan ma masu harkar lafiya ba su da haƙuri, to sai in ce ban san ya za su yi da patient ba.
Mata bankin rama. To, ya school ɗin?
School alhamdulillah, ban yi tsammanin ganin ka ba.
Kin san zuciya. Idan zuciya ta bijire, takan haɗuwa da idanu su zo su ga abin da suke so. Kwan shi yasa na bugo mashin ɗina dai na taho nima domin in zo in yi tozali da wannan kyakkyawar fuskar taki.
Kamar yadda ni ma ina son abin da zuciyata take so.
Amma dai ina fatan babu wata matsala.
Akwai.
Ta me?
Bayan ka min taɓa ka lashe, daga zuwa kuma sai ka ce za ka koma.
To yanzu dai ya kike so a yi?
Kawai ka zo mu shiga class tare, mu yi lectures tare.
Kai? Idan aka tambaye ki kuma waye ni fa?
Ah, sai a ce Juliet ce ta zo da Romeo. Ana raba hanta da jini ne?
To, a wannan ki ci abinci. Kin ga za ki samu na transport duka a ciki.
Kai dai matsalar ka kenan kullum.
To idan ban kyautata miki ba, wa kike so na kyautatawa?
To, yau da gobe dai.
Gaskiya ina so ki ansa domin ke kaɗai nake so. Don haka ni ina so in kyautata miki. Kin san zuciya tana son mai kyautata mata.
Na gode.
To, zan koma. Amma in Allah ya kai mu gobe, zan zo gida. Sai mu tattauna akan komai.
To Allah ya kai mu.
Amin. Na gode.
Allah ya kiyaye hanya.
Shikenan, sai an jima.
Shahida. Wata baiwar Allah ce, wata mai kyan hali ce, mai halin kirki ce, baiwar Allah Shahida.
Ake fi dacewa da ki amsa kanki wannan tambayar, tunda ke mai karanta aikin jarida ce a jami'a.
Ina takaicin yadda mutane suke guduna, ko kuma ina da wani mugun hali ne da ban sani ba, ko kuma muni ne ya min yawa shi sa mutane suke guduna.
Ta yaya za ki ce mutane suna gudunki? Mutanen suwa? Ni dai ban guje ki ba, tunda yanzu ma gashi muna tare da ke.
Gida guduna suke, a makaranta kowa baya zama da ni, shi yasa nake kaɗaita kaina waje guda.
Bari in shiga field ɗinku in faɗi iya hasashe na. Na farko, A gida suna gudun ki ne saboda rashin adalci da mugunta. Amma kyautatawar da kike musu ko bawa sai haka. Na biyu, a makaranta suna gudun ki ne saboda sun san ke mai kamun kai ce, ba ruwanki da shiga abin da bai shafe ki ba. Wannan yasa suke kallon ki kamar ke mai girman kai ce, shi yasa ma ba sa tunkarar inda kike. Ki manta da su.
Ke, ke, don ubanki share da na sa ki kenan? Kaga ai iska yarinya? Kin zaci yadda kuke kazama ke da uwarki haka ni ma nake? Ha? Kaga ya? Kai kuma wani irin maye ne? Kai amma Allah ya yi jarababban mutum. Eh? Kai wani irin jarababbe ne haka? Na ce maka yan nan ba yanzu za a aure da ita ba. An ce ba aure za a mata ba, amma dan nacin tsiya kullum kana sintiri a gidan nan. Kar ka ƙara zuwa gidan nan. Idan na ƙara ganin ka a gidan nan sai na maka rotse. Kana ji na ko? Ta.
Yawwa.
An fito? To a da lafiya.
Yawwa Sabina. Da Allah bari aike ki gidan Jamila. Ki an so min wasu kaya da muka buƙata cewa za ta sayar. Ki gaya mata kai min shago gobe da safe.
Malam, yanzu ga Shahida a ɗaki tana kwance ba ta aikin fari ba ta na baki, wannan da ta riga ta shirya kana kallo fita za ta yi?
To in ta je unguwar daga can ba ta an so min aikin nawa ba?
A'a malam. Tunda dai ta riga ta shirya ta tafi, ita waccan da ba ta aikin komai a gidan ta zo ta je aikin. Ke, yi maza ki tafi inda za ki tafi. Ke Shahida!
Na'am.
Shahida kina ji na? Da Allah ki je gidan Jamila. Ki ce mata kayan da muka magana ita cewa za ta sayar. To gobe da safe lokacin ina shago ta kai mutum shago. Kin ji?
Da ana zaune a ɗaki ci ma kwance ana jira sai an dafa a ci ko?
Baba, zan tafi makaranta, a bani kuɗin mota.
Kai, ni fa na fara gajiya da wannan bani banin naki. Wai ki baki nemi sana'a ki dinga yi ba ne kin dan samu dan abin nan? Ha? Ko da kike a baki a baki sai ni ba ni da kuɗi yau.
To ai laifinka ne malam. A'a to, kullun yarinya sai ta zo bani bani kai kuma kai ta miƙawa? Idan ka ce mata babu ai dole za ta tashi da ita ma ta zage dantse ta nemi na kanta. A ce ba ka da abin yi kullun sai dai a bayar bayar? Ai ba za ta daina tambaya ba.
Gaskiya ne. To ni dai yau ba ni da shi. Saboda haka idan ba za ta nema ba sai dai ta samu ta zo na an dasar da aka samu a bata.
Yauwa irinsa. Eh yau. Kai. Baba, kaga ina cikin yin waya kuɗin ya ƙare. Ko za ka ƙara min taka na kira?
To ai tawan ce ma ni ma babu katin, katin ya ƙare. Amma bari in baki 200 sai ki je ki saya.
Ke kuma uban me kika zauna kina yi a nan gurin? Munafukar banza, munafukar wofi? Kin yi wani ƙiri kin sa mutane idanu. Waye damu da karatunki? Ni fata na ma wallahi a ce malaman su kore ki daga makarantar gaba ɗaya. Dalla tashi ki ba mutane waje.
Umma! Umma!
Na'am, Murjaya aka yi.
Zo ki ga wani ikon Allah.
Menene? Au. Wai ke wace irin jarababbiyar yarinya ce ne? Aikin ne ba za ki iya yi ba ko kuma lalacin ne ya motsa miki? Ki gaya mun kina da wani aiki ne da ya fi aikin wahala a gidan nan? Ai yanda uwarki ta ƙare a haukace to ke ma haka za ki ƙare a wahale. Maza ki gama wannan aikin ki zo, sauran aiki yana jiran ki. Ta. A'a. Ɗan lele na. Ikon Allah, me muka samu ne?
Wallahi shopping muka je da saurayi na ne.
Ka.
Wai yarinyar nan tun ɗazu na shigo ina ta sallama. Tana can tana tunanin banza ko ji na ba ta yi ba.
Ina za ta ji ki? Mugun hali ya tattar ya ƙare a kanta. Mu je da Allah, ni ga abin arziki ga ya fi.
Abokina, ya gida ne? Lafiya ƙalau wallahi.
Ga wace zauna.
Kai, ina ka shiga ne kwana biyu aka shiga su?
Wallahi Allah, rasuwa aka mana, wani kawuna ne ya rasu.
Ayya, Allah ya ji kanshi.
Amin, na gode.
Sai gashi kuma mutuniyar taka ta zo tana ta min magana, Na'ima.
Da ba na faɗa maka ba, idan ka rabu da ita kai biris da ita, da kanta za ta zo tana maka magana.
Wallahi ni gaba ɗaya daina kula ta ne, amma sai gashi da kanta take min magana.
Wallahi.
Sai gashi kuma ustaziya da sata waya.
Kana nufin wai Shahida?
Eh mana, kana ganin ta lumbu-lumbu, ashe daman kura ce da fata akuya.
Waya ta sata?
Wayar Khadija.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wallahi ba ita ta ɗauki wayan nan ba. Kai, waya kamar wayar Khadija. Na sha yi wa Khadija gargaɗi akan ta daina barin wayar ta aji babu kowa, amma zan ɗauke ta na ɓoye ta sai na wana ta wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan ai wayar Khadija ce. Kai, ya aka yi na manta ta da wayan nan? Gaskiya gobe da wuri zan shiga makaranta na mai mata da wayarta. Kai, amma ban ji daɗi ba. Yanzu gashi na yi sanadiyyar tuhumar wacce bata ji ba bata gani ba, an ce ita ta ɗauki waya. To don me za a ce ita ta ɗauki waya?
Ka san 'yan group ɗin nan suna ta yi da ita. Wai Shahida ce ta ɗauki waya, wannan ta ce ita ce, wannan ta yi waye dai, sai tsirkun suke ta yi a junansu ko da yaushe.
Gaskiya zama bai gani ba. Yanzu tashi za ka yi ka raka ni mu je gidan su Khadija a warware matsalar nan kuma na bata haƙuri.
Yanzu idan ita ta fahimce ka, to ya za mu yi da sauran ƙawayenta?
To yanzu mene mafita?
Eh to dai sai dai ko mu je wajen Dr. Mansur, shi zai iya warware mana wannan matsala.
Tashi mu je.
Shahida. Wata baiwar Allah ce, wata mai kyan hali ce, mai halin kirki ce, baiwar
Saka ji duk abin da ya faru.
Allah sarki Shahida. Duk faculty nan ba wanda bai samu labarin wannan abin da ya faru da kalan sharrin sata da aka yi mata. To amma ba komai. Kai kuma kai tsaye ba zan ce ka yi babban laifi ba, amma zan ƙoƙari in ɓoye sunanka da kai da Khadija da ma duk waɗanda aka yi abin a gabansu, mu ɗunguma zuwa gidan su Shahida domin mu sanar da iyayenta da ma maƙota waɗanda aka yi abin a gabansu cewa ba fa ita ce ta ɗauki wannan waya ba. Ina ganin hanyar da ya kamata mu bi kenan don ganin mun wanke ta, mun fitar da ita daga cikin wannan yanayi da muka sata. Shi ne abin da ya dace mu yi a halin yanzu.
Sa hakan ma yi kamata ya mu ɗunguma mu tafi gidansu don a warware zare da abawa.
To ya yi kyau, ba laifi. Yanzu idan kun fita ku gaya wa class rep idan na fito daga aji za mu ari motarsa, za mu yi amfani da motarsa da kuma ta mu ɗauki su Khadija saboda mu tafi gidansu don mu je mu gaya iyayen Shahida cewa ba fa ita ce ta ɗauki wannan wayar ba. Khadija, shiga gidan su Shahida ki mana sallama da mahaifinta.
Dr. Mansur Kamaluddin. Ni ne malamin su a jami'a.
Sannu da zuwa. Ya al'amura, ya aiki? Masha Allah.
Mun zo ne akan maganar waya da aka ɗauka ta Khadija a makaranta, da ake zargin Shahida ce ta ɗauka.
Na haka ne.
To, cikin hukuncin Allah an ganta.
To, ikon Allah. To, a ina aka ganta kuma?
Eh, zan so ba da amsar wannan tambayar, amma a gaban dukkanin waɗanda suke nan a lokacin da aka zo aka yi wa Shahida kagen wannan satar waya, musamman makwabta.
Na'am, to ai kusan ina ganin kusan kowa na nan, kawai makwabta ne waɗannan ba sa nan.
Eh, to ko da ba sa nan zan iya bayarwa, amma a taƙaice. Akwai wani ɗan ajin su wanda shine ya zo ajin ya ga wayar a daidai lokacin da babu kowa a ciki. Sai ya ɗauki wayar ya ɓoye da zummar ya jarraba ta Khadija ya gani, domin sakaci da ta na barin wayar a aji. To, bayan ya ɗau wayar ya ajiye, ya sa ta aljihu, ya tafi da ita gida, sai ya manta ta. Daga baya ya ji abin da ya faru bayan ya ajiye wayar a gida na Khadija Shahida, har an zo gida ga abubuwan da suka faru na kala mata ɗaukan wannan waya. To sai ya yi tsoron ya fito da wayar domin kada a yi masa wani zato. Shine ya zo ya same ni ya gaya min ne alkawarin kuma insha Allahu zan ɓoye sunansa. Za mu zo tare da shi da Khadija da dukkanin sauran 'yan ajinsu domin mu zo mu sami ku bayyana muku al'amarin da ya faru. Shahida dai ba ita ce ta ɗauki waya. Ya ji abin da yake faruwa.
Gaskiya ne. To abin da ya faru shine sanda ita Khadija suka zo nan gidan, sun tara mana jama'a. Sun yi duk abin da bai dace ba sun yi. Hawa suka nuna cewa dole fa sai an biya su wayar su. Saboda ta gaya mana duk yadda abin ya faru. Kaga a lokacin ba mu tunanin cewa ita Shahida ba ta ɗauki waya ba. Wannan shine dalili.
Eh, amma abin da na so na yi magana kenan yanzu ake ba. Kun yi saurin amincewa da cewa Shahida ta ɗauki wannan wayar. Eh, domin Shahida ko ka haife ta, ko ka san irin tarbiyyar da kuka bata. Shin za ta iya ɗauka ɗin ko ba za ta iya ba?
Gaskiya to nan muka samu kuskure gaskiya. Rashin binciken. Inda mun yi binciken mun san insha abin ba zai kai haka ba. To amma duk da haka zamu gode Allah tunda Allah ya sa an sami ita wayar.
Ga waya da zan mika ta ga Khadija domin ku shaida, makota su shaida a gaban su aka yi, ga waya ta fito. Khadija, ga waya.
Shikenan, Allah ya kiyaye gaba.
To amma bayan haka Khadija, ya kamata ki ba Shahida haƙuri game da abin da ya faru. Abu ne da ya faru ke ma a cikin rashin sani. Saboda haka Shahida, Khadija, Shahida, ina fatan za ki zo ki ba ta haƙuri domin ki nemi gafarar ta game da abin da ya faru.
Shahida, dan Allah ki yi haƙuri bisa abin da na miki. Wallahi na yi ne a rashin sani.
Ba komai Khadija, na yafe miki.
To alhamdulillah, makwata kowa kun shaida an dawo da Khadija wayarta.
To mu abin da zamu ce kun yi fatan Ubangiji Allah ya kiyaye gaba. Wannan lamari da ya faru kusan ce ya zama kaddara. Ko ba haka bane? To amma tunda Allah subhanahu wataala ya bayyana gaskiya, yanzu kowa ya tabbatar, kaga ita yanzu kimar ta ƙara fitowa. Sannan kuma duk wanda yake tunanin ta ma da wani abu na wanda ba daidai ba, kaga yadda ka tabbatar cewa ba halin ta bane. Ko ba haka ba? Saboda haka alhamdulillah. Sai mu fatan Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Na gode sosai. Za ku koma kenan. To Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai. Allah ya kiyaye.
Sai an ji mu.
Masha Allah.